اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. A yau wannan rana mai tarin albarka, wato ranar Lahadi 13 ga watan Rajab, hijira 1443, za mu ci gaba da karatunmu na Bughyatul Mustafid, sharhin Munyatul Murid, wanda za mu tashi inda yake magana akan baitukan nan da suke cewa wa minhu anna khatimar risala qala lahu mali bilalin qala.
نعم.
Na'am.
يقول:
Yana cewa
ومن هذا الذي أردت الإشارة إليه.
Ya ce daga wannan, wato daga wannan, daga abin nan da ne nufin nuni zuwa gare shi.
وقصدت التعريج في هذا المحل عليه.
Ne nufin hawa a cikin wannan bigire a kansa.
من كرامات سيدنا رضي الله عنه وأرضاه
Daga karamomi na Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu, da kuma irin darajojinsa,
ومناقبه وخصائصه
da kuma irin Ubangiji, irin abin da Allah ya keɓance gare shi, da kuma darajojinsa ne, irin abin da Allah ya yi masa wanda ya zama ya mayyaza, ya bambanta da sauran irin ko kace abana jinsi ko kuma wasu ragowar auliya'u.
ومزاياه ما تلقاه عنه الثقات من أصحاب الصراط الأمثال.
Yake cewa shine abin da amintattu daga cikin ma'abuta shugabanci a cikin sha'anin addini wanda suka mafifita suka cafe shi.
من قوله رضي الله عنه:
Daga faɗinsa sayyidina radiyallahu ta'ala anhu.
قال لي سيد الوجود صلى الله عليه وسلم:
Faɗinsa a irin abin da bayan Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake musu kashafi su da shugaba sallallahu alaihi wasallama. To a irin wannan yake cewa ni ma ya sadu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi:
أنفق بلال ولا تخش من ذي العرش إقلالا.
Afuwan, irin faɗin da shugaba ya faɗa ga sayyidina Bilalu ma'azzin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, bila ka ta ciyarwa, kada ka ji tsoron babu da kuma wanda yake ubangijin al'arshi.
نعم. وما تلقوه عنه أيضا.
Ya ce haka nan da abin da irin su dai su ƙatu suka cafa daga bakinsa,
وتواتر الحديث به.
wanda kuma zance ya je ya jeranta da hadisi ya jeranta da shi da irin wannan.
واشتهر كل الاشتهار بين الإخوان والأصحاب.
Ya ce kuma wannan ya zama ya shahara dukkanin shahara tsakanin 'yan uwa da sahabbansa, min ƙaulihi radiyallahu anhu, daga faɗinsa sayyidina radiyallahu ta'ala anhu.
قيل لي: وهذا عطاؤنا فامنن بغير حساب.
Ya ce an faɗa min an ce wannan baiwanmu ne, kai ko ka ciyar ko ka bayar, to babu bincike a kansa. Shi ma ya samu kashafi, an masa irin wannan, ya sami izini hasi na bayarwa, na ciyarwa.
مثل هذا إذا ثبت
To shi ne mai littafin yake cewa to kwatancin wannan, na'am.
وروده من عن أهل الاختصاص.
Idan ya zama irin wannan ya tabbata, ya taho ne ga waɗanda suke ma'abota hususiya, wanda suka zama ma'abota hususiya, an san mutum na Allah ne, yana daga cikin ahlul hususiyati, an mai shaida da cewa na Allah ne, yawwa, yana daga cikin kummalu, yana daga cikin al'arifuna alwasuluna, wanda diddigen su ya zama ya kafu akan bin shugaba sallallahu alaihi wasallama zahiran wa baɗina. In ya zama daga irinsu ne,
لا قادح فيه ولا مانع منه بإجماع من الأئمة.
to wannan babu suka a cikin wannan, kuma babu wanda Ya tsare wannan, ya ce ba zai yiwu ba da haɗuwar manyan karrai daga cikin malaman wannan al'umma da kuma wanda suka cikakku daga cikin keɓantattu daga cikin waliyan wannan al'umma.
وجملة الخواص.
Babu, duk sun yi ijma'i akan haka. Irin haka yana yiwa inda irin wannan ya tabbata daga wanda suka ma'abota hususiya, to babu suka a ciki. Yawa, to ai in mutum ma ba martabarsa ba ce, idan yi da'awar abu, to yana da'awarsa, to za ga kuma halinsa sai zo ya dinga karyata wannan abin. Yawa, yanzu wannan martaba ta ciyarwa, ta yin baiwa, idan mutum ya ce shi mukaminsa ne ciyarwa, to ai sai a duba halinsa a gani yaya. Yawa, in aka ga faɗin ya saba da aikinsa, to ka san an san cewa ba mukaminsa ba ne ya zo ya ɗauka, ko yana da'awa ne. Yawa, to amma a nan wajen yadda Maulana Shehu Tijjani ya faɗa, ya ce ga abin da aka gama an ce in ta ciyarwa, in ta ciyarwa, in ta bayarwa, to sai ku duba kuma ya kaga ɗabi'unsa kuma yadda suke. Na'am.
نعم.
Muji wa hatanil karam matani.
نعم. وهاتان الكرامتان العظيمتان آل إليه أمرهما من نوع واحد،
Ya ce wa'annan ya ce wa'annan karamu manya-manya, wa'annan karamomi guda biyu wanda suke manya-manya, da abin da lamarinsu yake komawa zuwa gare shi,
من نوع واحد.
to duk abu ne daga nau'i guda ɗaya, duk abu ne daga wanda yake nau'i guda ɗaya.
وقد ظهر مصداقهما للغائب والشاهد،
Ya ce to kuma gazgatarsu a gansu zahiri, wannan ya bayyana,
حتى أقر به المحب والقالي.
har da wanda yake masoyi da maƙiyi ma ya tabbatar da wannan. Yawwa, tun a zamanin Maulanmu Shehu Tijjani, da wanda suka masoyinsa da maƙiyinsa ya tabbatarwa ce shi ma'abocin yin baiwa ne. An ma shaida da wannan. Yawwa, an yi ma shaida da baiwa. Na'am.
وتساوى في الاعتراف به المقر والجاهد.
Ya ce kuma furici da baiwarsa, wannan da wanda yake mai tabbatarwa ma da wanda yake mai musu ma sun yi daidaita a cikin wannan.
وانظر فصل كرمه من كتاب جواهر المعاني،
Ya ce ka duba fasali na karamcinsa a cikin littafin Jawahirul Ma'ani yadda Sayyidi Aliyu Harazim ya kawo shi.
تعرف ما خصه الله تعالى به في هذا الباب.
Ya ce za ka san irin abin da Ubangiji Tabaraka wa ta'ala yake ɓanci Shehu Tijjani da shi a cikin wannan babi wajen ciyarwa da wajen yin baiwa. Na faɗa na ce a oda kaya Shehu yake yi. Yawwa, musamman lokacin da ake cikin halin babu, ake cikin halin tsanin, to oda yake sa a yi masa. Yawwa, a yi importing ɗin kaya daga waje a shigo da shi, kayan abinci, wannan kawai na rabo ne, na raba al'umma ne. Yawwa, na gaya muku, na sha faɗan ce Shehu yana da wata al'adarsa, kamar yadda nan za ku ga Shehu lokacin hantsi yana raba wa yara gurasa da abubuwan da za su ci. To shi ma haka Shehu Tijjani yake lokacin da aka ce lokacin hantsi, wannan al'adarsa ce, lokacin za a zo akwai wanda nan ne wajen karinsu, wani nan zai zo ya samu abin da zai ciyar da iyalansa. Haka za a yi ta yi, haka ake titar har aka koma zuwa ga Allah wannan lokacin. Wannan ɗaya kenan a cikin babin karamcinsa, ma'ana baiwarsa, banda kuma irin baiwarsa ga iyalansa, banda kuma baiwarsa wanda ake yi da na nesa da na kusa, wanda baiwarsa kuma wanda ake yi ga bayi, wanda wadda ake yi wa almajirai, banda wadda ake yi wa maƙiyi ma. Na'am.
وأنه لا مساوي له فيه من أبناء جنسه ولا مداني،
Cewa lamarin da sha'anin babu wanda ya daidai da shi a cikin irin wannan daga cikin abna'u jinsinsa,
ولا مداني.
ko kuma wanda ya kusance shi.
ومن كلامه فيه قوله:
Yana daga cikin zancensa a cikin sha'anin baiwarsa shine faɗinsa da yake faɗinsa.
ودأبه رضي الله عنه الإنفاق في سبيل الله
Ya ce yana daga cikin al'adarsa radiyallahu ta'ala anhu shine ciyarwa a cikin saboda Allah,
والإدعام لوجه الله.
da kuma ciyarwa, ai ta ciyarwa saboda zatin Allah. To
يفرق،
maluhu ne ko?
نعم، يفرق ماله في ذلك شذر مذرا،
Ya ce yana rarraba dukiyarsa A cikin wannan ma'ana, a cikin ciyarwa da taimako daban-daban, shazara mazara daban-daban, a ba wannan, a ba wancan, a ba wannan, a ba wancan, haka kullum aikin kenan. Yadda dai muka ga nan Shehu Mushu Aliyu Harazimi yana yi, duk wanda ya zauna da shi ya ga wannan. Yawwa, za ga nan Shehu radiyallahu ta'ala idan safiya ta yi, idan ka shiga ɗakinsa, saboda kayan abincin da aka tara ma har za ka rasa inda za ka zauna. Wannan iya na safe ne wanda kawai al'umma za su dinga zuwa, yara da manya, haka ana ta basu. Wannan babi ɗaya kenan. Banda kuma a cikin safiyan nan, banda wanda zo na karɓar kuɗi, an sa musu albashi, haka za su zo a yi ta basu. To wannan an gama, to akwai kuma na hantsi, shi kuma zai zo, shi ma a yi ta yi, a yi ta yi. Akwai na rana, akwai na yamma, akwai na dare, akwai kuma na safiya ko da wani zai faɗo kuma da daddare. Yawwa, wannan kusan kullum a cikin haka ake. Yawwa, to in ba gurin wanda yake warisi na manzo Allah ba za ga irin wannan abin ba. Wanda ba haka ba sai ya ce ai bai yi tsari da wannan ba. Yawwa, to saboda sun ba wa Allah, sun ba lamarin, sun miƙa wa Allah, to shi ma Allah sai ya kwance musu wannan lamarin nasa, sai Allah kuma baya hana su. Na'am, mu je.
في كل وقت من رخاء وشدة في حال الحضر والسفر.
To haka ake wannan baiwar Maulana Shehu Tijjani a cikin lokacin yarwa ne ko tsanani ne, ko a cikin halin tafiya ko a cikin halin zaman gida. Halin tafiya baya tauye masa baiwarsa. A san da yawa a cikin halin tafiya kuma sai ga mutum kuma ya ce to ko muna cikin halin tafiya ba a ga cikin halin da muke ciki ba ne. A'a, a cikin halin tafiya ma cikin wannan baiwar ake, a yi a gida, a yi waje, haka ake yi.
من كل ما يتناوله من المكتسبات من عين وعرض وفواكه وخضر.
Daga dukkanin abin da ya haɗa da wannan na daga abubuwan da ake tsurura, yawwa, kamar min ainin na kuɗi ne, ko kuma abu ne ardin shi kamar haja, ko kuma kayan marmari ne, ko kuma abu ne hudar, shine kamar irin vegetable haka haka kowane dangin abubuwa haka ake yin baiwarsu. Yawwa, haka aka cikin kowane, ba wai sai abu ɓangare ƙwaya ɗaya ba, kowane abu da wani idan ya zo to tsururu masa da sana'a za'i, za a tsuro masa abin da zai wadatar da shi, zai riƙe shi daga nan har ƙarshen rayuwarsa. Wani in ya zo yanzu mutumin nan wanda Shehu da ya zo fitowa daga aina madin suka haɗu rana ɗaya yi wa Shehu Tijjani taimako ya fake a gurinsa. Kaga mutumin da ya zo lokaci ɗaya aka ba shi raƙuma 100, awaki 100, shanu 100, kuma aka ce wata shekara ya ɗaya kuma karɓar haka. Yanzu wani ai kaga an ba shi jari ne. Yawwa, kuma haka aka shekara kusan 10 zaman abisan gona ɗin nan gabaki ɗaya shekara 17 nan haka aka duk shekara su ya zaka wannan ga kuma dinari 1000. Kaga wannan jari aka ba shi ko kusan duk dangin su aka tasa. Na'am. Na'am, mu je.
ما بين مواساة ونفقة وصلة رحم وصدقة.
Tsakanin taimako da ciyarwa, wasu rahimin da kuma sada zumunci, wasu sadaqatin da kuma sadaka, aikin kenan.
ويقول:
Yana cewa, ya ce ita da dukiya ta Allah ce.
المال مال الله، وإنما أنا خازن الله ومسخر فيه.
Ni kamar ma'aji ne, Allah ne gangaro min dukiyar kuma aka hore ni a cikinta. Yawwa, da a ce dukkanin wanda yake da wani abu na dukiya zai dinga shu'urin haka a ransa. Duk abin da Allah ya baka na dukiya, a zuciyarka ka tabbatar cewa wannan abin ba naka ba ne. Kuma da za ka yi tunanin ɗin sai ga ba naka ba ne. Yawwa, to wannan ne sai sa mutum sai ta alkhairi. Yawwa, kuma inda za ka tabbatar ba naka ba ne, idan ka zo mutuwa sai ga ba da su za ka tafi ba. Ƙarshe ma sai ka ga kana tafiya wasu za a rarrabawa. Kaga inda naka ne ai ba za a raba musu ba. Sannan da rayuwar taka ma gashi dukiyarka ce, amma akwai wani hajar da shari'a ta yi ma a ciki. Akwai lokacin da zai zo dukiyarka ce ko ka yi tasarrufi ka bayar, shari'a ba za ta yadda ba. Ashe za ka tabbatar hakika abin da Allah ya baka ba naka ba ne. Yanzu mutumin da yake cikin halin ciwo Yana cikin halin ciwo, a ga alamun mutuwa a gare shi, ai kaga shari'a ta tsare ba zai tasarrufi cikin zuciyarsa dukiyarsa abin da ya wuce sulusi ba. Ko ka ɗauka ka bayar, wannan kyauta ba ta yi ba a lokacin, dukiyar ba taka ba ce. Yawwa, sai lokacin da mutum ya kai kuma gargara ya ce a ba wa na kaza, a ba wa na kaza, yadda ya zo a cikin hadisi ya ce daman wa kar na fulanin, ai daman ba taka bace, ta wani ɗin ce. Yawwa, to da mutum zai dinga ga jin haka, shi'urin haka, duk abin da kaga cewa ba naka ba ne, kamar wani wakilci ne aka yadda kaga dai yanzu misali hukuma ta ɗora kamar aji a rumbun gwamnati, a ɗora kamar aji, ko kai ne akawunta haka a wani ɓangare ko tarayya ko kuma jiha ko wani local government, a baka ma'aji na wajen, duk dukiyar tana hannunka. Kai ma ka san ba dukiyar ka bace, dukiyar gwamnati ce ko, tunda wata ran za ka sauka. Yawwa, to haka shi ma, to duk abin da ya zo to sai ga ka dinga duba abin nan, wannan cewa na Allah ne. Yawwa, dukiyar da Allah ya baka cewa wannan dukiya ta Allah ce. Yawwa, to shikenan kai haka sai ka huta. In ta zo sai ga ala takadiri misali ko da ɗaukewa aka, sai ga ba za ka damu ba, daman ta Allah ce, kuma Allah ya zo ya ɗauke kayansa. Sai ga kuma in za ka yi bor za ka dinga bai wannan cikin daɗin rai, zuciya sakuwa, daman ka san cewa ba taka bace, ta Allah ce.
لقوله تعالى: مما جعلكم مستخلفين فيه.
Saboda faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, kaji, wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi. Na'am.
ولقوله صلى الله عليه وسلم:
Da kuma faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallama da yake cewa kaji ba, la tagidu ha nafaqatun.
يد الله ملأى لا تجيدها نفقة سخاء الليل والنهار.
Yi hannun Allah na baiwarsa a cike yake. Yawa, ciyarwar da yake yi wannan baya tauye abin da yake gurin Allah. Muje.
أرأيتم ما أنفق منذ خلق السماوات والأرض؟
Yanzu ba ku gani ba abin da Ubangiji yake ta bayarwa, yake ciyarwa tun lokacin da ya halarci sammai da ƙasai?
فإنه
Lan yajid ma fi yadihi.
ما في يده.
Wannan bai tauye abin da yake hannun ikonsa ba.
وكان عرشه على الماء.
Wa kana arshu al-ma'i, arshinsa yana kan ruwa.
وبيده الميزان.
Ma'auni yana wajensa.
يخفر ويرفع.
Shine mai kaskantawa, shine mai ɗagawa. To na ga in kaga Allah ya baka, nasa ne ya baka. Yawwa, in kaga ya ƙwace, daman kuma nasa ne, kai bawanka ne. Shine mulamu shi wanda ke cewa wal abdu kal qalam. Shi bawa ai kamar alƙalami ne ko? Yanzu alƙalami wajen mai rubutu, alƙalami yana da ikon ya rubuta abin da ya so? Ba shi da iko. Allah shi yake. To haka bawa yake, kai ma sai yadda Allah juya ka kawai. Na'am.
وهذا الحديث أخرجه غير واحد عن أبي هريرة رضي الله
Wannan hadisin wani ɗaya da ya rawaice shi daga Abu Huraira radiyallahu anhu.
وراجع إن شئت هذا الفصل بتمامه.
Idan ka so ka duba, ka koma wannan fasali da bi tamamihi, to za ga wannan, za ka ga abin da yake mafi isuwa daga wannan. In Allah da mun zo karatun Jawahir Ma'ani duk za a ji irin wannan abubuwan. Na'am. Na'am.